Fa a daidai lokacin da wa'adin shahararren mawaƙin siyasa Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya cika, wanda ya baiwa shugaban mulkin soja na Nijar Abdurrahman Tchiani kan cewa ya sauka ya mayar da Bazoum ko kuma ya shirya zaɓe ko kuma ya masa zafafan waƙoƙi. To shi ma Abdurrahman Tchiani ɗin ya tattauna, ya zanta da manyan-manyan mawaƙan ƙasar Nijar domin lalaba mafita akan wannan lamarin. Za ku ji mu da abin da suka tattauna, har ma da waƙar da shahararren mawaƙin siyasa na Najeriya ya fitar dangane da shugaban ƙasar Nijar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya.
An sa shi, an biya shi, ya yi aiki mai yana in yana so ya yi waƙa 1000 ko ya yi waƙa miliyon, komi ne bai rage muna, komi ne bai.
Idan za ku iya tuna, kwana 20 da suka shuɗe, shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya sha alwashin yi ma shugaban mulkin soja na Nijar Abdurrahman Tchiani waƙoƙi na tonon asiri kamar yadda ya ambata, sakamakon cewa 'yan har bai bi umarninsa ba da ya ce ya mayar da shugaban ƙasa Bazoum wanda aka tunkuɗe ko kuma ya shirya zaɓe. Rararan lokaci na cika ya fara sakin waƙa ɗaya, amma fa daidai lokacin da aka yi kwana 20, shugaban na mulkin soja a Nijar Abdurrahman Tchiani ya gana da manya-manyan mawaƙa na ƙasar Nijar baki ɗaya domin a lalubo bakin zaren. Martanin da mawaƙan ƙasar Nijar suka mayar akan waƙar Dauda Kahutu Rarara, sun ce shi Rararan bai ma isa su mayar masa da wasu waƙoƙi a matsayin raddi ba, kasancewar ya dai iya waƙa kamar yadda suka ambata, amma ba shi da tarbiyya.
Da ban san shi ba, me yanda na gan shi na kamar mutum ne da akwai ya iya wakan shi da yana yi. Kamar mu.
Mawaƙan dai na ƙasar Nijar sun ce su ba su ma waiwaye shi ba. Shugaban na mawaƙan ma ya ce shi bai ma san waye Rarara ba, don haka in zai waƙa miliyan 1 ba za ta shafe su ba, za su ci gaba da abin da ya kamata a gaban su. Amma fa waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ya alwashi, alama ta nuna zai aikata, kasancewar ya fitar da waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya alwashin zai fitar, waƙar da ta yi ma wasu masoyan Bazoum daɗi ta kuma ɓatawa masoyan shugaban mulkin soja wato Abdurrahman Tchiani wanda ba su ji daɗin ta ba. Ko a Najeriya mutane da dama sun ji daɗin shahararren waƙar ko kuma sun ji daɗin waƙar da shahararren mawaƙin ya yi, wasu kuma ma ba su yaba ba. To menene ra'ayinku? Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na subscribe, sannan ka yi like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.